Sashen Hausa na BBC ke magana akan mita 16 da 19 da 25 da kuma a tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Raliya Zubairu ce ke fatan kun wani lafiya. A cikin shirinmu na ƙarfe 8:30 a agogon Najeriya da Nijar, wato 7:30 kenan a agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za ku ji cewa tsofaffin mayaƙan da suka yi gwagwarmayar kwato 'yancin ƙasar Zimbabwe sun shigar da wato gwamnatin ƙasar kara gaban kotu domin kalubalantar shirin gwamnatin ƙasar na tsawaita wato wa'adin mulki na shugaba Mnangagwa. Shugaban riƙon ƙwarya na ƙasar Bangladesh ya yi murabus. A Najeriya kuma gwamnatin wato gwamnan jihar Kano ya koma jam'iyyar APC mai mulki a hukumance bayan da aka miƙa masa tutar jam'iyyar.
Muna gode kan wanda suka samu wannan taro, kuma muna tabbatar muku cewa
Muna gode wa duk waɗanda suka halarci wannan taro, kuma muna tabbatar muku cewa wannan shiga jam'iyyar APC da muka yi, mun yi ne da zuciya ɗaya.
Har ila yau a Najeriya, hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta ƙasar wato EFCC na ci gaba da tsare wato riƙe da tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru El Rufa'i. Muna kuma tafe da labarin wasanni, amma yanzu ga Aisha Aliyu Jafar da labaran duniya.
Wata ƙungiyar tsofaffin masu yaƙin neman 'yancin kai a Zimbabwe sun shigar da ƙara kotu domin ƙalubalantar shirin gwamnati na tsawaita wa'adin mulkin shugaba Emmerson Mnangagwa. An wallafa wata sanarwa a majalisar dokokin ƙasar da ke tabbatar da gabatar da ƙudurin dokar wadda ta ƙunshi sauya kundin tsarin mulki. Sauyin zai baiwa Mr. Mnangagwa mai shekara 83 damar ci gaba da kasancewa kan karagar mulki har 2030. Idan an amince da sabuwar dokar, za ta soke babban zaɓe na gaba wanda aka tsara yi nan da shekaru 2.
The president would also be chosen by parliament rather than in popular vote.
Wakilar BBC ta ce a ƙarƙashin sabuwar dokar, 'yan majalisa ne za su zaɓi shugaban ƙasa na gaba a maimakon al'ummar ƙasar. Ƙasashen Larabawa da Ƙungiyar Tarayyar Turai sun yi Allah wadai da shirin Isra'ila na ci gaba da shirinta na yi wa wasu sassan gaɓar yamma da kogin Jordan da ta mamaye rijista a matsayin yankunan ƙasar Isra'ila. Wannan matakin zai bayar da damar faɗaɗa matsugunan Isra'ila a yankin Falasɗinu. Haka kuma matakin zai sa a soke daɗaɗɗiyar dokar nan da ta hana waɗanda ba musulmai ba mallakar fili a gaɓar yamman.
Israel's foreign ministry is defending the step as an administrative move.
Wakilar BBC ta ce ma'aikatar harkokin wajen Isra'ila ta kare matakin, inda ta ce wani shiri ne da zai samar da tsari a yankin. Sai dai wasu ministocin ƙasar da dama sun bayyana matakin a matsayin yunƙurin ƙarfafa ikonsu a yankin. Masu gabatar da kara a Austria sun gurfanar da wani ɗan shekara 21 da ake zargi da shirin kai hari a wani taro na mawaƙiya Taylor Swift a Vienna a shekarar 2024. Ana zargin matashin, wanda aka bayyana da suna Biran A, da zama ɗan wata ƙungiyar masu aikata laifuka da ke shirin kai harin ta'addanci. Masu shigar da ƙarar sun ce wanda ake zargin ya siya abubuwan fashewa ta intanet kafin ya kai shekara 20, kuma ya nemi shawara daga wasu 'yan ƙungiyar IS kan yadda zai kai harin bam. To labaran duniyar na zuwa muku ne daga BBC Hausa. Shugaban riƙon ƙwarya na Bangladesh Muhammad Yunus ya yi murabus gabanin rantsar da sabuwar gwamnati a gobe Talata bayan babban zaɓen da aka gudanar a makon da ya gabata. A wani jawabin bankwana da ya yi, ya buƙaci a ci gaba da gudanar da mulkin dimokuraɗiyya da tabbatar da 'yancin faɗin albarkacin baki da kuma tabbatar da 'yancin bil'adama. Mr. Yunus mai shekara 85 ya karɓi ragamar ƙasar ne bayan zanga-zangar 2024 da ta kifar da gwamnatin tsohuwar Firaminista Sheikh Hasina mai mulkin kama karya, wadda ta tsere zuwa Indiya. An hana jam'iyyar ta ta Awami League shiga zaɓen da aka yi, wanda jam'iyyar Bangladesh Nationalist Party jagoranta Tariq Rahman suka yi nasara. Yajin aikin da ake yi na ci gaba da janyo tsaiko a babban filin jirgin saman Kenya. An jinkirta tashin jiragen da ke sufuri a cikin ƙasar da ma na ƙasa da ƙasa na tsawon sa'o'i. An shaidawa fasinjoji cewa masu kula da tashi da saukar jiragen na baiwa jirage ƙalilan ne damar tashi duk sa'a.
Hukumar kula da sufurin jiragen sama ta Kenya ta ce tana bakin ƙoƙarinta wajen daidaita al'amura a ɗaya daga cikin filayen jiragen sama mafi yawan hada-hadar fasinjoji a nahiyar Afirka. To ƙarshen labaran duniyar kenan.
To madalla, a gaida Aisha Aliyu Jafar wadda ta karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na BBC. To yanzu kuma sai rahotanni, kuma za mu fara ne a ƙasar Afirka ta Kudu, inda Sarkin AbaThembu Buyelekhaya Dalindyebo ya ce ya tsige Mandla Mandela daga mukaminsa na shugaban gargajiya na Mvezo a lardin Eastern Cape na ƙasar Afirka ta Kudu. Sarkin da ya bayyana haka ne a ƙarshen mako a wani rahoto, wato a wani hoton bidiyo da aka yada a kafafen sada zumunta. A hoton bidiyon dai an gan shi yana nuna rashin jin daɗinsa kan taimakon da Mr. Mandela yake wa yaran Falasɗinawa. Ga rahoton Badriyya Tijjani Kalarawi.
Mandla Mandela jika ne ga shugaban ƙasar Afirka ta Kudu na farko baƙar fata, wato marigayi Nelson Mandela. A shekarar 2007 ne dai aka bashi sarautar kabilar Mvezo, inda aka haifi marigayi Nelson Mandela. An dai ya amanna dalilin da yasa aka samu rabuwar kawuna tsakanin masu sarautar gargajiyar na da alaƙa da bambancin ra'ayi kan yaƙin da ake yi a zirin Gaza. Rahotanni sun bayyana cewa Mr. Mandla Mandela ya yi fice wajen goyon bayan Falasɗinu, yayin da a baya-bayan nan Sarkin AbaThembu ya yi fice wajen nuna goyon bayan Isra'ila. A watan Oktobar bara, Isra'ila ta tsare wasu masu fafutuka 'yan Afirka ta Kudu, ciki har da Mandla Mandela, amma daga baya an sake su. Isra'ila ta kama su ne cikin tawagar jirgin ruwan na Global Sumud, wanda ya keta teku domin kai kayan agaji ga Falasɗinawa a zirin Gaza. Bayan an sake su, Mandela mai shekara 51 ya ce an ɗaure su tamo da kebur hannayensu a baya. Shugaba Cyril Ramaphosa na Afirka ta Kudu ya kira matakin kama jirgin ruwan da tsare waɗanda ke ciki da laifin take dokar ƙasa da ƙasa. Dangantaka ta ƙara tsami tsakanin masu sarautar gargajiyan bayan balaguran da Mr. Dalindyebo ya yi zuwa Isra'ila a baya-bayan nan, inda Mandela ya ce ya ci amanar dokokin ƙasar kan yaƙin Gaza da yin barazanar cire shi daga mukamin sarki, yayin da shi kuma ya zargi Mandela da baiwa Falasɗinawa kulawa fiye da al'ummar ƙasarsa. Dangantakar diflomasiya kuma ta yi tsami ne tsakanin Afirka ta Kudu da Isra'ila bayan gwamnatin Ramaphosa ta zargi Isra'ila da kisan ƙare dangi ga Falasɗinawa da makata a gaban kotun duniya, sai dai Isra'ilar ta sha musanta kisan ƙare dangin ga Falasɗinawa.
Rahoton da Badriyya Tijjani Kalarawi ta haɗa mana kenan. To a Najeriya, a jihar Kano an miƙa wa gwamnan jihar tutar jam'iyyar APC. Abin da ke tabbatar da shigarsa jam'iyyar a hukumance tun bayan da ya karɓi katin jam'iyyar a kwanakin baya. Mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima ne ya jagoranci karɓar gwamnan zuwa jam'iyyar APC a gaban dandazon magoya bayan jam'iyyar a jihar Kano. Daga Kanan ga ƙarin bayanin da Zahraddeen Lawal ya aiko mana.
Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu, wanda ya samu wakilcin mataimakinsa Kashim Shettima ne ya karɓi gwamnan jihar Kano zuwa cikin jam'iyyar APC a hukumance. Jam'iyyar APC mai mulkin Najeriya ta bayyana cewa ta jima tana jiran wannan muhimmiyar rana, kasancewar Kano tana da muhimmanci a siyasar Najeriya. Bayan shugaban APC Farfesa Nentawe ya miƙa masa tutar jam'iyyar, gwamna Abba Kabir Yusuf ya yi jawabi.
Muna gode kan wanda suka samu wannan taro, kuma muna tabbatar muku cewa
Muna gode wa duk waɗanda suka halarci wannan taro, kuma muna tabbatar muku cewa wannan shiga jam'iyyar APC da muka yi, mun yi ne da zuciya ɗaya. Mun shiga ne domin ku al'ummar jihar Kano, domin mu ci gaba da yi muku ayyukan alkhairi. Muna cikin wasu abubuwa da yawa da suka shafi harkar tsaro, suka shafi tattalin arziki, suka shafi rashin mu'amalar mu. Waɗannan abubuwa da dama ne suka samu kai tunani domin mu shiga mu haɗa kai da gwamnatin tarayya a ƙarƙashin Bola Ahmed Tinubu, mu haɗa kai da duk jagorori na jiha da na ƙasa baki ɗaya domin mu kawo muku alkhairai.
Dukkan jagorori na jiha da na ƙasa baki ɗaya domin mu yi muku alkhairi.
Mataimakin shugaban Najeriya Kashim Shettima ya bayyana shigar gwamna Abba jam'iyyar APC a matsayin wani gagarumin ci gaba. Sannan ya ce yanzu sun zama uwa ɗaya uba ɗaya, don haka ya ce za su yi duk mai yiwuwa wajen ganin gwamna Abba ya sake cin zaɓe a 2027.
Muna alfahari da Kano, muna alfahari da gwamna Abba, insha Allah.
Muna alfahari da Kano, muna alfahari da gwamna Abba. Insha Allah, Allah zai ba mu nasara.
Babu shakka za mu nasara akan abin da muka sa a gaba. Bugu da ƙari, muna alfahari da tsohon gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Muna kuma jinjina gare shi. Muna alfahari da shi akan yadda ya ɗauki girma, ya yarda cewa gwamna Abba shine shugaban APC na Kano. Shi uba ne gare mu kuma shugabanmu ne. Kuma Abba ba bako bane a APC. Dama da shi aka ƙirƙiri jam'iyyar, koma gidansu ya yi. Insha Allah za mu taimaka masa, za mu taimaka a gwamnatin Kano da al'ummar jihar gaba ɗaya.
To ko wannan sauyin sheƙa da gwamna Abe zai samu biyan buƙata? Akwai mabambantan ra'ayoyi, inda wasu ke cewa zai iya samun biyan buƙatar, yayin da wasu ke cewa ba lalle ba ne saboda tarin ƙalubalen da ke gabansa, ciki har da rikicin cikin gida na APC da kuma suka da caccaka da zai ci gaba da sha daga magoya bayan Kwankwasiya waɗanda suke zargin gwamnan da cin amanar tafiya da ta kai shi zama gwamna. To amma magoya bayan gwamna Abba suna ci gaba da cewa komawar da suka yi jam'iyyar APC maslahar al'ummar jihar suka kalla. Taron dai ya samu halartar gwamnoni da dama da kuma kusoshin jam'iyyar a matakin ƙasa, inda aka yi wani gagarumin biki da kaɗe-kaɗe da raye-raye. Zaharaddin Lawan, BBC Hausa, daga Kano a Najeriya.
To hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa na ci gaba da tsare gwamna, wato tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru El Rufa'i, inda yake amsa tambayoyi kan binciken da take gudanarwa. A safiyar yau Litinin ne dai El Rufa'in ya bayyana a ofishin hukumar ta EFCC game da gayyata da suka yi masa. Ga rahoton Ahmad Kabo Idris.
Nan ina ƙofar shiga hedikwatar hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta EFCC da ke nan Abuja. Da misalin ƙarfe 10 da mintuna 41, tsohon gwamnan Kaduna Nasir El Rufa'i ya iso wannan wuri tare da dandazon magoya bayansa domin amsa goron gayyatar da hukumar ta aike masa kan bincike da take yi, inda zai amsa wasu tambayoyi.
Ziyarar ta Malam Nasir El Rufa'i dai zuwa hukumar ta EFCC ta janyo hatsaniya tsakanin masu goyon bayan a bincike shi da masu goyon bayansa da suka yi masa rakiya, lamarin da ya sanya jami'an tsaron hukumar amfani da hayaki mai sa hawaye tare da tarwatsa ɓangarorin biyu. A zantawar da na yi da guda daga cikin waɗanda suka jikkata hatsaniyar, ya mun ƙarin bayani.
Abubakar Suraja Ibrahim daga jihar Katsina. Mun zo an ce ba za mu shiga ba, amma mun idda waɗansu mutane waɗanda suna ɗauke da takardu na cin mutunci ga shi mai girma tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru Ahmad El Rufa'i da sifika, suna faɗin abin da suka ga dama, ba wanda ya ce masu komi. Mu aka hana mu mu wuce, muka haƙura, aka ce mu koma bakin bishiya, muka koma bakin bishiya. Abun bai masu ba, suka zo da karnuka za su sa su cije mu. Na gaya masu in kare ya cije ni zan ɗauki mataki na shari'a. Daga nan sai suka zo suka zagaye da tear gas, muka koma bakin bishiyar can. Yan jarida na mun interview, suka zo suka sa tear gas suka fasa yan jaridan. Sauran yan jaridan ma wanda suka fara suka ƙwace musu kyamara. Da suka ga sun kori yan jarida, sai suka fara buga min icce da sauransu a nan wurin, har suka ji min ciwo a nan, kana ganin hannuna ya murguɗe, har cikin kwaye ido na ya danne, yana so ya zuba min wannan tear gas. Na sa face mask na rufe, ina cewa mutane ku ɗauka, in yi wani abu ya same ni shi za mu bi mataki na shari'a mu tabbatar da an mana adalci. Dan ni ina so a nuna min inda na zagi wani ko na karya doka aka yi min abin da aka yi mani.
Me yasa za ku rako shi?
To babu doka da ta hana mu mu rako shi, in kuma akwai ta sai su bayani.
Shi ma wani magoyin bayan 'yan Rufa'in ya ce babu gudu ba ja da baya har sai sun ga abin da ya ture wa buzu naɗi.
Abdullahi Musa, na fito ne daga area Jabi. Muna wajen kasuwancin mu muka ji an ce gashi nan an taho da shi nan wurin, za a zo domin gayyata. Shine he muka ba abin da muke yi, saboda mu masoyan shi ne, muka zo nan wurin domin mu tabbatar da cewa meye ne za a yi na adalci.
Me za ka ce da wasu da suke zargin kamar an ɗauki nauyin ku ne?
Wannan ba gaskiya ba ne, saboda duk wanda ka gani nan wurin yana da sana'a, yana da aikin yi. Ba wani wanda ya taho da wani makami ko wani ƙarfe wanda za ya zo ya yi wani tashin hankali ko wani abu.
Zuwa yaushe za ku bar nan wajen?
Mu muna nan wurin har sai in an ce Malam Nasiru El Rufa'i ya fito, sannan mu mu koma wajen sana'a mu mu ci gaba da.
Wasu bayanai da na tattaro na cewa har yanzu dai tsohon gwamnan na Kaduna Malam Nasir El Rufa'i na hannun hukumar ta EFCC, inda yake ci gaba da amsa tambayoyi. Abin jira a gani dai shine yadda lamura za su kasance tsakanin hukumar ta EFCC da El Rufa'in a daidai lokacin da yake jiran amsa goron wata gayyata ta daban da hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta ICPC ta yi masa. Ahmad Kabo Idris, sashen Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.
Adalci muke so, adalci muke so.
Da yanzu ƙarfe 9 ne saura kwata a Najeriya da Jamhuriyar Nijar, wato ƙarfe 8 saura kwata a agogon GMT da Ghana. Raliya Zubairu ce take gabatar da wannan shirin daga nan sashen Hausa na BBC. Kada ku manta za ku iya zuwa shafinmu na bbchausa.com domin karanta labaran da muka wallafa. Nan gaba a cikin shirin za mu sake komawa Najeriya, amma yanzu bari mu je jamhuriyar Nijar, inda a yau ne shugaban ƙasar General Abdulrahman Tchiani ke kammala wata ziyara.